الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، أن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi wadda ta yi daidai da 18 ga watan Jimadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. Za mu tashi addiya, wato diya, ta'rifuha, bayani akan abin da ake kira diya. Malaci addiyatu hiya almalu alladhi yajibu bi sababil jinaya. Idan aka ce diya, ana nuhin dukiya allazi yajibu bi sababil jinaya, wadda take wajaba ta sababin yi ma wani rauni. Idan an wa wani rauni, to abin da ake ɗauka a basuwa shi ake kira diya. Wa tu'adda ila almujna alaihi aw walihi, a bayar da ita ga wanda an kawa rauni, aw walihi, ko majibinci lamari ne, ko dan uwa ne ko shi. Idan raunin da an kai mai bai hita hankalin kansa ba, to in za a basuwa sai a faɗa mai cewa ga diya na raunin da an kai ma. Idan yana cikin wani hali, to sai a biya ƴan uwa ne majibinta lamari ne. Mala ce wahiya tantazimu ma fihi alqisas wa ma la qisasa fi. Ita diya tana da tsari, tsarinta tana gudana ne akan abin da akwai kisasi ciki da kuma wanda babu kisasi a cikinsa. Kuna fahimta? Menene wanda akwai kisasi a ciki? Shine rauni na ganganci. In kawa mutum rauni na ganganci, za a yi kisasi. To sai ka ce baka son kisasi, a biya ka diya, diya tana aiki. Wa ma la qisas fihi, da wanda babu kisasi a ciki. Menene raunin da babu kisasi a ciki? Shine raunin da an kai bisa ga kuskure. Idan an yi bisa ga kuskure, dama babu maganar kisasi, sai dai diya. To ita tana da tsari mai gudana a cikin raunin da ake kisasi da wanda ba a yin kisasi. Wato samma diya bil aqal, ana kiran diya, wato an ambaci diya da suna al aqal. Wa asalu zalika, mala ce asalin a kirata da wannan suna, annal qatila kana idza qatala qatilan, wato wanda ya kisa idan ya kashe abin kisa, ma'ana wanda ya kisa lokacin da ya kashe muku dan uwa, jama'a diya min al-ibli, sai ya tara diya min al-ibli daga raƙumma, fa aqalaha bi fina, shine fa aqalaha bi fina'i awliya al-maqtul, sai ya daure ta a farfajiyar ƴan uwan wanda an haka shi. Kuna fahimta? Sai ya tattaro raƙumma na biyan diya, sai ya zo ya daure su a farfajiyar garkar ƴan uwan wanda an ka kashe musu ɗan uwa, sai ya daure su. Ai shaddaha bi iqaliha, sai ya daure ta da gindinta, gindi na daurin raƙumma, liyusallimuha ilaihim, don ya miƙa wannan diyar waɗannan raƙumman zuwa gare su. Yana gwada ma daga nan an kai ishtiqaqin kalimar, sai an kai isti'ara, an kama yadda ba da dukiyar da kake a matsayin diya. Asali raƙumma da kake tattarowa guda 100, ka kai su farfajiyar ƴan uwan wanda an kawa kisa, ka ɗaure, sai ka ce ga diya nan na kawo. To daga nan an ka samu wannan suna. Yuqalu, ana faɗa da larabci a ce aqaltu an fulanin idza garimtu anhu diyata jinayatihi. Kana cewa aqaltu an fulan, kana faɗin wannan kalima idza garimtu anhu diyata jinayatihi, idan na biya diya ta raunin da yayi, ma'ana in ni biya mai wani na yawa wani rauni, sai ka je ka biya mai wannan diyar ta wannan raunin, sai ka ce aqaltu an fulan, ma'ana na biya ma wane diya. Mala ce wa asalu zalika, asalin duk a kawo maganar diya cewa za a biya, za a ba da kaza, za a ba da kaza, qaulullahi subhanahu, wato faɗin Allah mai girma da ɗaukaka. Asali duk abin ya samu asali na daga maganar Allah da ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Baya dacewa ga mumini ya kashe mumini sai bisa ga kuskure. Kuna fahimta? Nan ba nafiya bace, a'a, nahiya ce, hanawa take, bai dace ba, bai kamata ba. Kuna fahimta? Ga mumini ya kashe mumini sai bisa ga kuskure. To in mutum ya kashe bisa kuskure fa, sai Allah ya ce wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mumini bisa ga kuskure, fa tahriru raqabatin mu'mina, to sai ya iyanta wuya mumina, shi abu na farko da zai yi. Wadiyatun musallama ila ahliha, wato wadiyatun musallama ila ahlihi, Da diya wadda ake musallama, wadda ake miƙa ta ila ahlihi, zuwa ga iyali ɗan uwan wanda an kawa kisa. Kuna fahimta? Kenan kun ga diya matsayinta daban, iyanta wuya matsayi ne daban. Zaka iyanta wuya wannan tsakaninka ne da Allah, kafara na abin da kai. Sannan mi? Sannan diya wadda za a miƙa ta zuwa ga ƴan uwan wanda aka kashe shine wadiyatun musallama ila ahlihi illa an yasaddaqu, sai in sun yi sadaka, sun ce a'a, mu ba ma son a biya diyar, mun yahi, kuma yin sadakar wannan yafi. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, Allah ya ce in ku ya kasance mutane ne waɗanda makiya ne gare ku, abin da ya faru mutane ne waɗanda makiya ne gare ku, wa huwa mu'minu, amma shi wanda kun ka kashe dan uwansu mu'minina, to yaya za a yi? Sai Allah madaukake ce fata hariru raqabatin mu'mina, to sai a iyanta wuya mu'mina. Kamar Allah na ishara cewa yanzu wanda ka kashe mu'minina amma ƴan uwa ne masu bin jini ne, to makiya ne. Kuna fahimta? Ma'ana makiya addinin musulunci ne, kafirai na, kuma kafirai waɗanda ake faɗa da su, to ba za a ba su diya ba. Me ya hana a ba su diya? Saboda ka a ba su diya su ƙara siyan makamai su yaƙe ku. Me za ka yi? Shine fatahariru raqabatin mumina, sai ka iyanta wuya mumina, ma'ana kawai za ka iyanta wuya. Ashe yanzu ko da mumini na in ka kashe shi majibin lamari ne ya zama kafirai na, kafirai waɗanda ka yaƙuwan mu, to ba za a ba su diya ba, kawai za ka iyanta wuya mumina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, wato in ya zama yana daga cikin mutanen da tsakaninku da su akwai alƙawali, mumini na amma ƴan uwa ne kafirai na, sai dai kafirai na amana, su ba sa yaƙuwarku, to me zai faru? Sai Allah ya ce fadiyatun musallama ila ahlihi, to sai a ba da diya a mika ta zuwa ga iyali ne, za a bayar da diya tunda mumini na, duk da kafirai na za a ba su diya cikakka tunda kafiran amana na su ba waɗanda suke yaƙuwan mu ba ne. Wata hariru raqabatin mumina, bayan kuma an ba su sai a iyanta wuya mumina. Allah ya ce fa man lam yajid, wanda bai samu wuya da zai iyantawa ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, sai ya azumci watanni guda biyu biye da juna, taubatan min Allah, tuba da wurin Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance mai ilimi kuma gwani a wurin hukunci, wanda in yayi hukunci babu mai cin gyara ne. Karkashin wannan ayar kamar Allah Maɗaukaki yana ba mu wasu hukunce-hukunce cewa abu na farko, mutumin da ya kashe mumini bisa ga kuskure, abin da ab bisa gare shi shine ya iyanta wuya mumina, sannan kuma a biya diya ga ƴan uwan wanda an haka shi. Kuna fahimta? Abu na biyu, mutum ya kashe mumini bisa ga kuskure, sai ya zan muminin ƴan uwanai ba musulmi ba ne kuma suna yaƙuwar musulunci, to ba za a biya su diya ba, amma za a iyanta wuya mumina. Mutum ne ya kashe mumini, bayan ya kashe mumini to kuma ƴan uwa ne kafirai na, amma kafirai ne na amana ba masu yaƙi ba, to za a biya su diya. Abu na gaba da ya kamata ku ƙara shine to mutum na ya kashe wani, wanda ya kashe ɗin shi ba ma musulmi ba ne. Kuna fahimta? Ka kashe wani wanda ka kashe bisa ga kuskure, don ba wanda ya ce ka kashe shi da gangan tunda ba yaƙi akai ba. Ka kashe wani bisa ga kuskure. Kuna fahimta? To yanzu yaya za a yi? Wanda ka kashe ba musulmi na ba, za a biya diya ko ba za a biya ba? Sai a duba a gani ƴan uwa ne waɗanne iri na kafirai na. Kuna fahimta? An kashe mutum wanda an haka kashe ba musulmi ba ne, kuma ƴan uwa ne ba musulmi ba ne, amma kuma kafirai ne nami na amana, to yanzu za a biya diya, amma wace irin diya? In ba ku manta ba karatunmu na baya mun yi bayani, malamai sun yi maganganu guda uku. Su wasu suka ce idan kafiri kafirin amana na an ka kashe za a biya diya daidai da diyar musulmi. Wasu suka ce za a biya rabin diyar musulmi, wasu suka ce za a biya 1/3 diyar musulmi. Waɗannan maganganun duk gaba ɗansu babban malamin tafsiri Ibnu Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim duk ya kawo su, sai dai bai tarjihi ba. A in ba ku manta ba karatun baya na faɗa muku cewa magana ingantatta kamar yadda hadisi ya tabbata a sunan Abi Dawud shine za a biya diyar rabin musulmi. Me diyar musulmi? Shine raƙumi 100. To in an kashe kafirin amana za a biya raƙumi 50. Kuna fahimta? To yanzu abin tambaya a nan, lokacin da ka kashe kafiri akwai iyan tawaya ko azumi ko babu? Kuna fahimta? Ita dai ayar ba ta yi magana ba, kawai ta yi magana ne in ka kashe mumini ba ta hariru raqabatin mumina, to sai ka kashe kafiri. Kafirin kuma kafirin amana irin wanda mun ce ana biya, za a yi kafara da biyan ba da kuyanga ko za a yi kafara da azumi wata biyu biye da juna ko ba za ka yi ba? Babu wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya ce za ka yi azumi ko za ka biya ku yanga, saboda ka'ida ta mi cewa da mumini da wanda ba mumini ba ba su zama guda. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumun, afa man kana mu'minan kaman kana fasik la yastawun, amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun. Kuna fahimta? La yastawi ashabun nari wa ashabul jannati, ashabul jannati humul faizun. Don haka ba guda ba ne, babu wani dalili. Har yanzu ni ban ga wani dalili da ya tabbata na cewa in ka kashe wanda ba musulmi ba za ka yi azumi ko za ka iya ko za ka iyanta kuyanga. Wannan dai abu ne da ya kamata mu tsakanin mu ɗaliban ilimi mu ƙara bahasi akan wannan matsala. Amma dai abin da har yanzu nake akai shine wannan shine rajiha. Allah bai ce kai azumi, manzo Allah bai ce kai ba. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Amr bin Shu'aib, daga baba ne, daga kaka ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam qada, Annabi yayi hukunci, anna man qutila khata'an, wato wanda an ka kashe bisa ga kuskure, badiyatuhu mi'atun min al-ibil, diya ce za a bayar da raƙumi 100. Wannan ka ai babu saɓani, duk mallamai sun haɗu akan wannan. Kuna fahimta? Raƙumi 100, salasuna binta mahal, za a ba da guda 30 waɗanda ake kira binta mahal, ‘yar shekara guda ta shiga shekara ta biyu, wa salasuna binta labun, guda 30 waɗanda ake kira binta labun, ‘yan shekara biyu sun shiga ta uku, wa salasuna hiƙa, wato da guda 30 irin wadda ake kira shine hiƙa, wato ‘yar shekara 4, wa asharatu bani labun zakarin, sai a ba da guda 10 bani labun, wato namiji kenan, maimakon can mace da aka ba su a shekara biyu ta shiga ta uku, sai a ba da mazaje guda 10. Guda nawa kenan? Guda 100. To kun ga wannan shine diyar da za a ba su in an yi kashi bisa ga kuskure. In ba ku manta ba, mun yi magana cewa kashi ya kasu daban-daban. Akwai wato kashi wanda yake na kuskure, akwai shakul amdi wanda yayi kama da ganganci. To diya dama ana kasa ta ne kamar kashi biyu, akwai muhaffafa, akwai mughallaza. Kuna fahimta? To yanzu kun ga bisa ga kuskure, to wannan za a biya. To mu ci gaba. Yace wa anhu qala, da gare shi ya ce kanat qimatu diya ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana yiwa ku ba ku da raƙumma, ko kuna da raƙumma masu yunwa na ba irin waɗanda sun ka cincinta ka cika huska ba. Sai ya ce kanat qimatu diyati ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kima ta diya ta kasance zamanin manzon Allah samani mi'ata dinarin, dinari 800. Kuna fahimta? Dinari 800, aw samaniyata alafi dirham, ko darhami 8,000. In ku da dinari kuke amfani, ku ba da darhami, ku ba da dinari guda 800. Inda darhami kuke amfani, ku ba da darhami 8,000, shine diya. Wa diyatu ahlil kitab, diyar Ahlul kitabi yawma izin, a wannan lokaci, annisfu min diyatil muslimina, ana bashe ta rabin diyar musulmi ne. Kenan sai a yi mi? Sai a ba da dinari 400. Kuna fahimta? In darhami na, sai a ba da darhami 4,000 maimakon 8,000 na musulmi. Kala ya ce fa kana zalika, haka abu ya kasance hatta stukhlifa Umar, har sai da an ka halifantar da Umar bisa ga halifanci. Me ya faru? Fa qama khadiban, sai Umar ya tsayi yana mai huduba, ya tashi yayi huduba, fa qala, sai ya ce ala innal ibila qad qallat, ku saurara, raƙumma sun yi tsada. Kar ku ɗauka ana biyan wato dinari 800, ana biyan darhami 8,000, ku ɗauka har abada dinari 800 darhami 8,000 za a ci gaba da biya. To yanzu raƙumma sun yi tsada, kamar Umar na cewa dinari 800 yanzu ba su sayan raƙumi 100. Don haka mi za a yi? Za a canza, kamar yadda kun kasan ai kuɗi suna yi suna mi, dala tana tashi tana faɗuwa, za ka ga wani lokaci farashi ya yi ƙasa, wani lokaci farashi ya yi sama. To yaya za a yi tun da raƙumma sun yi tsada? Ƙala, sai marwaicin hadisi ya ce fa farradaha Umar ala ahli zahabi alfa dinarin. Wato kuna fahimta? Sai Umar ya farlanta ta ga ma'abuta zinari, wato sai su ba da zinari 1000. Wa ala ahli waraqi, ma'abuta azurfa, inda azurfa kuke amfani, sai ku ba da mi isnai ashara alfan. Kuna fahimta? Za ku ba da wato azurfa 12,000. Wa ala ahli baqari, ga waɗanda suke ma'abuta shanu, mi'atai bakara, za su ba da shanu guda 200. Ma'ana kun ga idan shanu gare ku, diya za ka ba da shanu manya isasshe na a zo a gani guda 200, irin marukan nan da ‘yan an ka ɗaure sai an zo kallon su. Guda ba ranke ranke ba, irin wanda aka sai in za ka layya, irin mushin na wanda aka ce ta hika mutu, a'a, isasshe na a zo a gani. Abin da ya kamata ku lura, Sai ku yi comparing na dabbobin da aka gare mu yanzu, raƙumi 100 shi addiya, na maraƙi guda 200 addiya. To yanzu diya a wannan shekarar yanzu ta kai naira miliyan 245. To sai ka yi comparing, in kai dividing ka gani kowane raƙumi kenan na nawa za a siyi. Kuna fahimta? Miliyan 145. To kaga kowane raƙumi za a sai raƙumin da ya yi ƙarfin naira miliyan 1, ya kai 1 point something. Ashe kaga isasshen raƙumman nan na irin masu tozaye biyu aka magana, ba irin naku wanda tozon ma ya ɓace ya zan irin ka ba kyamusasshe. Kuna fahimta? To kaga tsakani da Allah, wanda duk ya san za a biya miliyan 245, don Allah yana gangancin kashe mutum. Yana gangancin kashe mutum, wai an yi afuwa ka a kashe shi. Wani wallahi ƴan uwa ne da su ba da miliyan 245 sun yi su a wace da shi. Suna cewa kai, wa ka sakin miliyan 245 ga wanga, bai dai iya Qur'ani ba, bai iya hadisi ba, ya zan matsala ga unguwa, ku wuce da shi. Kuna fahimta? To kun ga shine yake cewa ga ma'abuta raƙum, ma'abuta shanu za a ba da guda 200, wa ala ahli sha'i, ga ma'abuta bisashe raguna ko awaki. Kuna fahimta? Alfai shatin, za a ba da rago guda 2,000. Kun san shat ismul jins ne. Rago ana kira ne shat, tunkiya shat, akuya shat. Kuna fahimta? To yanzu waye hikima da akuya da rago? To kun ga sai mu ce rago 2,000. Kaga in kuna da garge ka fara kashe mutum, an ka ɗauko gargen ku an ka ba da rago 2,000, akwai matsala ko ba matsala? Kuna fahimta? Wa ala ahlil hulal, ga ma'abuta kayan kwalliya, mi'atai hulla, set na kaya isashi, ba irin waɗanga ya ragabu ba, isashi kamar a ce gisna, set na gisna, taggo da wando da riga kala 200. Kaga sai ka fara tunanin to kowace kala guda yadi 10 ko ta yi sauƙi 80,000. Kuna fahimta? Don set aka magana. Kuna fahimta? Wato da rida'i da izar, wato set na kaya complete guda 200. Kuna fahimta? Wata raka diyata ahalin zimma, sai ya bar diya ta ma'abuta alƙawali kafin ran amana, lam yarfa'aha fi ma rafa'a bin diya, bai ɗaukaka ta ga abin da ya ɗaukaka na diya ba. Kuna fahimta? Ma'ana kun ga diyar musulmi zamanin manzon Allah dinari 800. Kuna fahimta? Kuna fahimta? Koko darhami 8,000, amma sai Umar ya ƙara, ko dai in ma'abuta zinari kuke ku ba da dinari 1,000. Kun ga an ƙara nawa? An ƙara 200 saboda tashin farashi. To ya danganta daga yadda farashi yake tashi. To wannan dai yayi muna ishara ne akan mi cewa ga abin da ake biya in za a biya diya. Malar ce alqatalul ladzi tajibu fihi, irin kisan da diya take wajaba gare shi. Kenan akwai kisan da diya ba ta wajaba ga irin wannan kisa, ramuwa ɗaya za a yi sai in su sun kayahi. Mala ce minal muttafaqi alaihi bainal ulama, yana cikin abin da an kai ittifaki tsakanin malamai, ma'ana malamai ba su saba ba, annaha tajibu fil qatl al khada'i wa fi shi'il amdi. Diya tana wajaba ga kashi na kuskure da wanda yayi kama da ganganci. Kashi na kuskure da wanda yayi kama da ganganci, to cikin su diya take wajaba. Amma kashi na da gangan diya ba wajibi bace, kawai za a kamo shi, hukuma ta ce ma ƴan uwanka, hukuma ta ce ma ƴan uwan waɗanda an kai kisa cewa menene ra'ayinku game da shi, a kashe shi ko a biya ku diya. Amma kashi na kuskure ba a ma tambaya su, diya kawai za a biya. Haka wa fi shibhil amdi, mala ya ce wa fil amdi allazi waqa'a mimman faqada shartan, da kuma ganganci allazi waqa'a mimman faqada shartan min shuruɗi takalif, wato da kisa na ganganci ga wanda ya rasa wani sharadi daga cikin sharuɗa na attakale. Wato mun faɗi cewa shuruɗu takalif menene? Albulugu, alislam, kuna fahimta? Sai mi? Al'aqalu, balaga, hankali, musulunci. Duk mutumin da ya rasa ɗaya daga cikin, gashi yana da hankali, musulmi na, amma ba baligi ba, ya rasa wani sharaɗi daga cikin sharuɗan takalif. Kuna fahimta? To sai ga wanda ya cika, ma'ana da gangan yayi kisar amma ya rasa wani sharaɗi cikin shuruɗu takalif. Mala ya ce kamar mi? Misal sagiri wal majnun, kamar yaro da mahaukaci. Wannan ba matsala ce da malamai sun ka sallama mai ba, kamar malam ya ɗauki ra'ayin malaman da suke cewa in yaro ya ɗauki yuƙa ya soka ma, ko da an ka diba sai an ka ga shekara ce 7 ya daka ma yuƙa ga zuciya ka mutu. To amma kuma baba ya mutu ya bar miliyan 500, to ba a cewa ya kashe banza. Kuna fahimta? Sai a ce yanzu a ɗobo kuɗin nan da gangan yayi, to babu kisasi saboda sharuɗan takalifi ba su haushi ba. Don haka sai a ɗobo kuɗin a biya. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai.
Na faɗa muku akwai malaman da sun ce in dai bai balaga ba to komi yayi ma yayi ma banza. Saboda wannan ya faru zamanin manzon Allah, yara ƙanana sun yi faɗa tsakanin su, guda yawa guda aibi, annabi bai hukuncin komi ba tsakanin su. Da ana yi, waɗannan malaman sun ce ashe da manzon Allah yayi mi da manzon Allah ya yi kisasi tsakanin su. Don haka dai malam ya ɗauki waccan fatawa ta mi ta malaman da sun ce ai shuruɗu takalif in ya kwadi to akwai diya amma babu kisasi. Wal majnun, da mahaukaci, mutum na mahaukaci na tuburan sai ya laɓaɓa ya sare ma hannu. To ba za a yi kisasi a ce a sare mai hannu ba, saboda mi? Saboda baya da hankali. To amma kuma shi a matsayi ne na mahaukaci, uba ne ya bar wasu kuɗi miliyan 100. To ba a cewa ya sare banza, sai a ɗobo a basuwa a ra'ayin malam, ra'ayin waɗancan malamai, tunda manzo Allah ya ce rufi alƙalami an salasa, an ɗauki alƙalami ga mutane guda uku, ya ce anil majanuni hatta ya fika, an ɗauki alƙalami ga mahaukaci sai ya farke. Sun ka ce babu wata hukuma, babu wata doka da za ta farma mahaukaci. In mahaukaci yayi ma, wallahi yayi ma banza. Don haka in ka ga mahaukaci ka ɗauka ka haɗu da mai L lanas na, in ka gane inan in ya bi ka ƙara shekawa, in yayi ma yayi ma banza. Saboda mi? Yanzu sharaɗi na duk wani abu, ah to doka Allah ta kwaɗe gare, balle doka ka kai ɗan adam. An ɗauke mai komi yanzu. Duk da kun san su waɗannan malaman da sun kai wannan suka ce da mahaukaci zai haukaci ya shekara 10 bai da hankali sai ya dawo. Ranar da duk ya dawo to duk sai ya ramka sallolin da yayi sadda yana mahaukaci. Wannan babu, Allah bai haɗi ba, manzo Allah bai haɗi. Kuna fahimta? Wa fil amdi allazi takunu fihi hurmatul maqtul naqisatan min hurmatil qatil. Mala ya ce da kuma gangancin da allazi takunu fihi hurmatul maqtul, alhurma ta wanda an haka she, naqisatan an hurmatil qatil, bata kai alhurma wanda ya kisa ba. Kamar mi malan? Mala ya ce misalal hurri idza qatala abdan, kamar da in ya kashe bawa. Kenan malam ya ɗauki ra'ayin da malaman da suke cewa idan ɗa ya kashe bawa ba za a kashe shi ba. Saboda mi? Saboda ba a samu alkafa'a ba, ba a samu daidaituwa ba. To amma in ba ku manta ba, karatun baya na faɗa muku malamai adadi da yawa magabata da sun kace a'a, idan ɗa ya kashe bawa za a kashe shi. Me hujjar su? Suka ce manzo Allah ya ce al muslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmi jinin su matsayi ne guda, da baƙuraishin da a cikin Madina da mutumin da a Sakkwato baƙi ƙirin baƙa kwata, jinin su matsayi ne guda, inji manzo Allah. Al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adanahum wa hum yadun ala man siwahum. Manzo Allah ya ce musulmi jinin su matsayi ne guda, ko kai dan dangi na ko kai dan matsayi na, in ka kashe wanda ba kowan kowa ba za a kashe ka. To amma nan malam ya ɗauki fatawar waɗancan malaman da ke cewa, kuma su waɗancan malaman sun yi istinbadin wani hukunci ne, ba wai da molanka sun ka faɗa ba. Sun ka ce abin da yasa mun ka ce ba a kashe ɗa in ya kashe bawa, malamai sun yadda idan ka zo bisa ga kuskure ka kashe bawa, kashi na kuskure, suka ce ba diya aka biya ba, kima aka biya. Don haka kana kashe bawa bisa ga kuskure, sai a ce bawan ga yana nawa, sai a ce to in an yi sa'a kasuwa shi na miliyan 2, sai a ce to ba su miliyan 2. Ba a cewa a diya za a biya ta naira miliyan 240 a wannan zamani, ko raƙumi nawa, ko raƙumi 100. Sun ka ce domin da diya aka biya cikakka in an kashe bawa bisa ga kuskure, to ya kamata a hardatu cewa zamanin manzo Allah ga wani bawa da an ka taɓa kashewa, annabi yasa an ka ba da raƙumi 100. In ba ku da, ku bar ta haka nan. Waɗancan malaman sun ka ce ai ba dole na yanzu an samu waƙe an kashe bawa ba, da an kashe da an haddato kashewa abba ai ba da an ba da raƙumin 100. Kuna fahimta? Saboda shi hukunci yana nan alal idlaq, ko da zamanin manzon Allah ba a yi aiki da hukuncin ba, in dai hukuncin ya zo yana umumi, to ba za ka yi tahasisi ba. Dan yanzu in ka ce banda bawa in an kashe shi, kuna fahimta? In an kashe shi ba a biyan diya. Kuna fahimta? To yanzu tahasisi ne bila muhassis. Kuna fahimta? Suka ce ko da kiyasi za ku yi, sai dai ku ce diyar bawa rabin diyar ɗaci. Wannan shi a kiyasi maqbul. Kuna fahimta? Ya zama bawa za a ba da rabin diyar ɗa. Suka ce kuma muna da nusus da suka nuna haka. Mi a gaba? Wafil amn shine hurmati naqisatan an hurmatil qatil misal al hurri idza qatala abdan kama tajibu ala an-na'im allazi qalaba fi nawmihi ala shine ala akhara faqatalahu. Yace waton kamar yadda take wajaba ala na'im ga mai kwana. Ku ji wani Wadda take wajaba ga mai kwana allazin qalaba fi naumihi, wanda ya mulmulo bisa ga bacci dai, yana saman wani gado sai ya mulmulo. Kuna fahimta? Ko da ya mulmulo sai ya kwada alal akhar akan wani, faqatalahu, sai ya kashe wannan. Mutum na yana bisa gado, ko da ya mulmulo diki sai ya kwarma wani sai ya mutu. Kuna fahimta? Sun ka ce to wajibi da wannan abiya diya, ba a kisasi missa saboda kwana ya kai. To amma cikin waɗanda manzon Allah ya ce an ɗauke ma alƙalami, akwai mai kwana ko babu? Kuna fahimta? Wato waɗanga malaman da sun kai wannan istinbadin sun ka ce abin da yasa mun ka ce mai kwana in yayi kisa za a biya diya, ai ba kowane mai kwana an ka ɗauke ma kowane hukunci ba. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salata aw nama an hafa yusalliha yaushe? Lokacin da ya tuna. Sun ka ce gashi can an ce rufi alƙalami, an san an ɗauke alƙalami ga mutane uku, anin na'imi hatta yastayqaz, an ɗauke ga mai kwana sai ya holka. Amma tare da haka ko manzon Allah ya koma bayanin cewa wanda ya manta sallah ko yayi kwana gare ta, ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. Ashe akwai tahsisi ba'da ta'mi. Don haka mai kwana in ya kashe wanda a ƙasa, misali ya mulmulo ma wani ya kwaɗan mai, duk da yana kwana, to za a bashi hukunci na cewa sai ya biya diya. Wa ala man saqada ala ghairihi faqatalahu. Haka kuma wanda ya hwado ma wani ya kashe shi. Mutum na ya hau filagga yana can sai ya dibe ka ya ce baka jayuwa ina tuman yoma. Fahimta? Kawai sai ya hwado mai riƙe, ko da an hakula ya san kai. To me yasa sun kace ba a kisasi? Sun kace yanzu in kace a hau a hwado mai, yana yiwa a hau wurin a hwado mai shi dai ka bugi hako kai ka mutu, an samu biyu. Kuna fahimta? Duk abin da akwai mukhadara, akwai hadari wurin yi nai, to sai a jaye daga wannan, sai a yi mi, sai a biya diya. Sun ka ce to wanda ya kwaɗo ma wani za a kashe shi. Waɗancan malaman sun ka ce za mu kalla da ya kwaɗo mai bisa ga kuskure ya kwaɗo mai, eh to shi na aka maganar a biya diya. Amma da gangan ya kwaɗo mai, eh babu ruwanmu da a haucan a kwaɗo mai, sai mu kashe shi da wani abu, don abin da ɗaya aka magana dai ya bar duniya wa da wancan ya bar duniya, ko da wace hanya ta sawwaka wurin kashe shi. Mala ce anwa'u diya, nau'uka na diya. Mala ce addiya takunu mugallaza wa mukhaffafa. Diya tana kasancewa wadda an ka gallaza ta, ma'ana an ka tsananta ta tayi kabri sosai, wa mukhaffafa, akwai wadda an sauƙaƙa wurin yinta. Fal mukhaffafa tajibu fi qatl al khada'i, wadda ake sauƙaƙawa tana wajaba ne ga kashi na kuskure. Kashin da an kai bisa ga kuskure, to sai ya zan an sauƙaƙa diya kamar abin da ya gabata baya. Wal mughallaza tajibu fi shafhil amdi, amma wadda an mughallaza tana wajaba ne ga shafhil amd, wanda yayi kama da ganganci. Kuna fahimta? Yayi kama da ganganci amma kuma kuskure na. A na sha baku misalin kama da ganganci. Ka bugi mutum da abin da baya kisa kuma sai ka kashe shi. Misali ka samu geza ka bashi zuyi sai ya bankare. Yayi kama da ganganci don kai mi ka nuhaci bugu. Amma ya, kuna fahimta, yayi kama kuma da kuskure saboda abin da ka buge shi baya kisa. Kuna fahimta? To sai a gallaza ma diya, a sa ma ita mai, a canza ma ita daga wadda adda sauƙi sai a sa ma ita da mi, da kauri. Malace wa amma diyatu qatl al-amdi idza afa waliyud dami. Amma diya ta kashi na ganganci, idza afa waliyud dami, in ma'abuta waliyan jini, yan uwan wanda ka kashe da gangan, sun ka ce a'a mu wani da an ha kashe mun san haka Allah ya hukunta, ba sai an kashe ka ba, mun yi hankuri a biya mu diya. Shine idza afa waliyud dami fa hiya mas'alahu alaihi. To ba ca aka yi to shikenan tunda kun ce kun yi hankuri a tai a baku miliyan 245 ko a baku raƙumi 100 ba. A'a, fa hiya mas'alahu alaihi. Ita wannan diyar ta danganta daga yadda sun kai sulhu. Mahi karamci dai a ba su miliyan 245, babu ƙasa ga haka. Amma in sun ka ce ba su karɓar wannan, akwai kaya gidanku don shi ma ka sheko da gudu da mota ka take shi, don kana ganin ba a komi ku a ɗiyan manya garin ga, to fahiya mas'alahu alaihi, ta tabbata ga wanda sun kai sulhu tsakaninsu. Lima sabaka min hadisi Amr bin Shu'aib, saboda abin da ya gabata daga hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi marfu'an, marfu'in hadisi, cewa man qatala muta'ammidan, duk wanda an haka kashe shi kashi na da gangan, dufi ila awliya il maqtul, za a tunkuɗa shi ga ƴan uwan wanda an kai kisa. Ma'ana ba wai ɗoka ce za a yi a miƙa musu ba, don ya miƙa su ko nama ne yana saura. A abin da za a yi, za a tunkuɗa damar hukuma za ta kamo shi. In ta kamo shi sai a kira wa ƴan uwa ne masu jibintar lamari ne, to ga wane shi ya kashe muku wane, kuma kashi na da gangan, cewa sai ya take shi da mota, gaban su wane ya faɗa, kuma haka an kai ya take shi da mota, ko ya ce sai ya ga baya ga rai, kuma an ka gane shi lalle gashi matacce, don haka da gangan ya kashe shi. Yaya za a yi? Shine dufi ila auliya il maqtul Fa in sha'u qatalu, in sun ga dama su kashe. Kun ga ba a fassara larabcin hadisi da ma'ana tai sai da yadda sahabbai sun ka fassara. Kuna fahimta? Fa in sha'u qatalu, in sun ga dama su kashe, ma'ana in sun ga dama su ce hukuma ta yi musu kisa, dan ba su za su kisan da kansu ba. Wa in sha'u ahazu diya, in sun ga dama sai su amshi diya, su ce a mun yadda a ba mu diya. Kun ga kashi ne na ganganci, amma yanzu da sun ka amshi diya wai taimakon ku na sun kai. To yaya za a biya diyar? Wa hiya salasuna hika, za a amshi hika guda 30, ita ce yar shekara 4. Wa salasuna jaza'a, za a amshi guda 30 jaza'a, wato raƙumi ɗan shekara 5. Wa arba'una khalifa, za a ɗauki guda 40 masu ciki. Kuna fahimta? ‘Yan shekara huɗu huɗu guda 30, ‘yan shekara biyar biyar guda 30 su ma, guda 40 kuma masu ciki. Ya kuke tsammani kenan? Abinda Bahaushe ka ca gobe ka koma. Wa ma salahu alaihi fa huwa lahum, abin da sun kai sulhu tsakaninsu fa huwa lahu, wannan ya tabbata musu. Abinda sun kai sulhu tsakaninsu cewa kai wani mu ba mu koson waggadiyar da an kai magana cewa a ba mu guda 30 'yan shekara huɗu huɗu, guda 30 'yan shekara biyar biyar, guda 40 masu ciki, ba mu son haka nan. Mu in ka yadda babanka duk garin ga yahi kowa kuɗi, yana da gida yahi 50. In ka yadda duk gidajen babanka in sun yadda a ba mu su musallame ka musallame ka, in ba su yadda ba a a kashe muna. Kuna fahimta? Shine wa ma salahu alaihi fa huwa lahum, bisa ga ka'ida ta almuslimuna ala shurudihim. Kuna fahimta? Musulmi suna bisa gami bisa ga sharuɗan su. Wa zalika litashdidil aqli, wannan ana yi ne na saboda tsananta diyar a ƙara tsananta ma ita saboda gobe kakka saki. Duk dai musulunci yana yin wannan don ya ba da kariya ga jinin musulmi, don ya ba da kariya ga jinin wato al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mal ya ce wa diya mughallaza, diya wadda an mughallaza mi'atun min al-ibli, wato raƙumi 100 shine mi'atun min al-ibli, za a ba da raƙumi guda 100 fi buduni 40 minha auladuha, guda 40 duk masu ciki, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar kana son hujja. Yace saboda maganar manzon Allah da ya ce ala inna diyata al-khata'i shibhi al-amdi, diya kuskure wanda yayi kama da ganganci, ma kana bisauɗi, kamar wanda ya kasance da geza, ka dan bugi mutum da geza haka ko ka dan dungure shi sai ya kwaɗe ya mutu. Wal asa ko sanda, mi'atun min al-ibli, za a ba da raƙumi 100, minha arba'una fi buduniha auladuha, cikin guda 100 to guda 40 duk masu cikuna. Kun ga duk dai sunnar annabi tana nuna mi? Sunnar annabi tana nuna ba da kariya da jinin musulmi. Mal ya ce wadiyatul amdi, wato diya ta ganganci, wa takunu fi malil jani wa hada. Ku diba adalci na addinin musulunci, diya ta ganganci wa takunu fi malil jani wa hada, tana kasancewa ga dukiyar wanda yayi bannar shi dai. Yanzu dama inda aka cewa akila ƴan uwanka su biya diya a hada, wani ya ba da miliyan 20, wani ya ba da miliyan 10 don su a karhi ne, wani ya ba da miliyan 2. To ana magana fa kisa na kuskure. Ka zo ka yi kisa bisa ga kuskure, sai a ce to ƴan uwanka su taru, tunda inda kai na an haka kashe su za a ba kaya su sha. To yanzu da kai yi kuskure kai yi kisa, sai a ce ƴan uwanka su taru. To amma in kai yi kisa na da gangan, ƴan uwan wanda an haka kashe sun ka ce a'a su ba su da buƙata da a kashe ka, biya za a yi, to ƴan uwanka ba su ba da kosisi. Kuna fahimta? Cikin dukiyarka za a basuwa. Wani na iya cewa to baka da dukiyar, yaya za a yi? Sai a koma ga gwamnati. Sai gwamnati ta jawo ka, sai ta ce ba ta da buƙata da ta koma ganin ka, don haka aje ka har abada sai sadda kan mutu. Amma gwamnati ta biya. Saboda mi? Saboda in gwamnati ta biya ma an ka sake ka, to za ka koma ka koma kisa, ka san ba a komi kenan. Kuna fahimta? Don haka in gwamnati na son ta yahe ma ta ba da zakka, in gwamna na son ya ba da zakka gidan yari na wanda an kawa daurin kisa, ma'ana hukuncin kisa, ma'ana mutum na ya zo ya kashe wani, kila an tafi wurin guguwar siyasa, yallaba ba an ka bashi adda ba, haka 'yan siyasa kai ba, su raba adduna da kasiya. Sai area boys ya zo ya kashe wani, an haka shi kotu, an ka tabbatar da shaida shi yayi kisa, an haka shi gidan yari. To ba a laɓaɓawa a ce mai girma gwamna don Allah da wane da wane sun ba mu gudunmuwa ga jam'iyyar ga, don Allah amso su. Wallahi in ka amso su kana cikin waɗanda manzon Allah ya la'ana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man awa muhdisan. Allah ya la'ana duk wanda ya ba dan ta'adda mahauka, duk wani mabannaci in ka bashi mahauka Allah ya la'ane ka. To yanzu gwamna na sun ya sako shi, to sai a kira ƴan uwa ne, cewa ƴan uwan wanda an haka shi, to wane shi ya kashe dan uwanku kuma kashi ne na da gangan, hukuma ta yanke mai hukuncin kisa, an kai kotu ta tabbatar, yanzu ni gwamna ni aka jira in sa hannu, mi kun ka ce? In kuna so na yadda zan biya ku miliyan 245, in kuma kuna so a ta yi yanzu yanzu nan babu wani tsatsautawa in sa hannu a kashe shi. Wannan shine adalci.
Sai su ɗan yi shawara su ce, to Excellency, a ba minti 5. Kai ba sai an faɗa ma ba, ɗan Najeriya. Kuna fahimta? Don haka wannan shine adalci. Amma magana to yanzu mu ɗauka mutum ya kashe ubanka. An kai shi kotu. Kai, ya an kai? Ce wallahi haka ni ga yana min gani gani nissa mai yuka ni kashe shi. Sai alƙali ya rubuta cewa lalle ya ba da dama a kashe shi. To dokan Najeriya sai gwamna ya sa hannu. Sai an ka zo, maimakon gwamna ya sa hannu sai an haka ma haka haka saboda ɗan jam'iyya na, sai an kai gidan yare da shi. Shekara na yi an ka tafi zakka, sai gwamna ya hisai. Tsakaninku da Allah, gwamna ya bi a zauna lahiya? Wa zai ganin wanda ya kashe uba ne na yawo kuma ya ƙyale shi? To duk lokacin da ana son a samu zaman lahiya, to yaya ake yi? Shine gwamnati ta shiga ta raba tsakanin husumomin da akwai. Mun karanta baya, in ba ku manta ba, satin da ya wuce, wancan sati mun karanta da sahabban manzon Allah sun kai tahiya Haibara wurin balaguro su samu dan abin da sun kaci, da an haka kashe guda, mu faru? An kai bincike ba amma gane asalin wanda ya kashe ba, amma saboda akwai tuhuma ga Yahudawan Haibara, manzon Allah ya biya raƙumi 100 don a kashe husumat. Kuna fahimta? Don haka dai mala yake cewa wal asa mi'atun min al-ibli minha arba'una fi buduniha auladuha wadiyatul amdi wa takunu fi malil jani wa hada. Diya ta da gangan tana kasancewa a cikin dukiyar wanda ya banna shi dai, amma diyatul khada'i, amma diya ta kuskure, wa shibhil amdi, da wadda ta yi kama da ganganci, fa ala aqilatil qatil, to ga ƴan uwan wanda ya kisa. Mutum na ya daɗe da dibin wani ya sa mai sanda, ko da ya buga an kai rashin sa'a ashe gehin kunne na ya buga sai ya shure. Sai a ce to duk ƴan uwa ne na wajen uba a taro su, sai a taro su, su nawa na? Sai a ce su 20. To wane kasuwanci ne ya mallaki kuɗi sun kai naira miliyan 20, sai a ce to shi raba su biyu ba da miliyan 10. Wane jari ne miliyan guda na, sai a ce ya ba da 500,000. An bincika duk gaba ɗaya ba su isa ba, sai a ce da wane da wane da wane a sai da gidan wane da gidan wane, a kama mai gidan haya a sa a biya. Tsakaninku da Allah, jibi in zai hita ba sai su yi mai kan dabu ba, ba sai sun ja shi ba. Wane, e motar gada kaka amsa ta haya, don Allah ka ruha mana asiri kaka koma kashe wani. Nan ana magana wanda ya kisa na kuskure, shi na za a sa akila su biya waɗannan kuɗin. Kuna fahimta? Mi a gaba. Wahum, kamar a ce to suwa ne akila waɗanda za a azama wannan nauyin? Mala ce wahum asabatuhu ay qarabatuhu, su ne wato tsatso ne, ƴan uwa ne, azzukur albaligun. Na farko mazaje, banda mace. To ka sa mace cikin waɗanda za su biyan, ina za ta samu kuɗi? A'a, mazaje. Kuma mace, kun ga mace ai ba ta zama asiba in ba wasu ƴan takaitattun wurare ba. Kuna fahimta? Don haka don shi an ka ce wahum asabatuhu, asibai ne, ai qarabatuhu zukur, ƴan uwa ne, makusanta ne, mazaje, albaliguna, kuma baligai, banda dan ƙaramin yaro. In ka te kai kisa na kuskure, to banda dan ƙaramin yaron gidanku, ko da kanin kana uwarku guda ubanku guda, ba a taba dukiya ce. Min qibalil abbi, kuma su zama waɗanda an wajen ubana, ƴan uwanka na wajen uwa wala babu ruwan su, iya kasu kallo. A to in kai an ka samu kaya ba su ciki, don bi za a sawo su yanzu wurin biya? Almusiruna, kuma yanzu suna da wani abu ga hannu, in ba su da wani abu ga hannu kai ka takaro bala'inka. Al'uqala, kuma su zama masu hankali, in gidanku taɓi na ɗiban ruwan la'asar na ba su ciki. Kuna fahimta? Mala ya ce wa yadkhulu fihimul a'ma, makaho ya shiga ciki. Kada ya zanga wani yana bisa kaya makaho na cewa Allah mu lalura gare mu ta musamman, babu wata lalura ta musamman da kai baba shigo. Wa yadkhulu fihimul a'ma, makaho ya shigo ciki, wai don a gwada muku makabta ba na kasata ba. Abinda an nakasa shine nakasa zuci. Na faɗa muku, kun san hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudsi, ya ce Allah madaukake yana cewa izattalaitu abdi bi habibataihi fasabara, idan ni jarabi bawa na da masoya ne, yuridu ainihi, yana nufin idanuwa ne, fasabara, yayi hankuri, awwaltuhu minhum aljanna, zan canza mai da su aljanna. Duk makahun da ka gani duniya inda musulmi na, da nassin hadisin manzon Allah, dan aljanna na. Amma fa in bai bara ba, da ya tahi bara yayi losing ɗin opportunity ne, da ya tahi bara an samu matsala. Babu inda Allah ko manzo Allah ya ce makaho shi bara ko kuturu. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗi waɗanda ya halatta su yi roƙo. Annabi ya ce roƙo bai halatta illa li ahadi salasa, sai ga ɗayan mutane guda uku. Cikin su akwai makaho, akwai kuturu, akwai gurmu. Duk makahon da kun ka gani duniya akwai sana'ar da yana iya yinta. Duk gurmun da kun ka gani duniya akwai sana'ar da yana iya yinta. Wato shari'ar musulunci bata ba kowa certificate na bara ba, babu dan Allah ya baku mu samu. Shari'ar musulunci tana baka ƙofa ne na bara illa lura ta kama, tana wucewa shikenan. Kuna fahimta? Saboda cikin waɗanda manzo Allah ya lisa ya ce wa rajulun asabathu ja'iha, da mutumin da ja'iha ta sama, ijtahad maluhu, Mutum na kawai ɗan kasuwa na ya tashi zai tafiya Dubai, kawai sai an ka samu matsala. Kano zai shiga jirgi, miyagun ga sun kai wub da shi, sun ka amshi komi. Bai da ko kuɗin motar dawowa. Manzo Allah ya ce ya halatta shi roƙo. Mutum na kawai gobara ta ƙone gidanai gaba ɗai da dukiya ce da komi, kila jalabiya ɗaya hita da ita, ya halatta shi ɗan roƙo. Manzo Allah ya ce har ya samu abin da zai ci na rayuwa. Da ya ɗan samu abin da zai ci, shikenan ya kame. Don Allah haka muke yanzu, mutum za ka gani gunsun gumin ƙato buge, wallahi abin da zai baka mamaki, mutum zai na wurin roƙo, ko da kaka tadda idanunka sai ka ga waya ce iPhone ta. Don Allah akwai renin wayo kawai mutum ya zo yana neman a bashi wani abu ya ce wallahi ba a yi ce ne ba gida ne, wai yana riƙe da iPhone Hot 10 ko. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? To ire-iren waɗannan dole sai mun zama zuciyanmu. Ku diba yadda manzon Allah ya tsani bara, ya tsani roƙo, har yake ce masa habbai ne waɗanda sun hi kowa kirki, sun hi kowa imani. Yake cewa duk wanda ya roƙi mutane, wanda duk ya roƙi mutane takassuran fa innama yas'alu jamra. Duk wanda ya roƙi mutane don ya tara yana roƙon garwashin wuta ne. Falyastaqil aw liyastakasir, ko ya takaita ko ya ci gaba, wuta ta kaka roƙo. To kun ga shari'ar musulunci bata bar mutane haka nan ba. Cikin mutanen da manzon Allah ya kuɗi ya halatta su yi roƙo, da mutumin da wata musiba ta same shi, har an ka samu mutum uku ma'abuta hankula sun ka ce kai wane wata musiba ta same shi. Ashe ana gwada muku ba haka ɗaya, komi sitati ne, komi wanka ne, to ba shi ake kallo ba. Akwai ma'abuta hankula masu zurhin tunani waɗanda za su gano wane fa yana cikin wani hali. Don Allah haka muke yanzu, sai in ka tambaya da kanka. Yanzu abin da ake so, duk wanda ka san kuna halartar karatun nan, sai ka ɗan kula da wasu abubuwa ƙara'in su gwada ma wane yana cikin yanayi, amma tambayawa abbe iya yi. Sai ka ɗan ja wata daga ka dibi waɗanda adda dama dama, ka ce wane eh don Allah akwai wani da nika son mu ɗan wa wani abu, ba sai ka faɗi suna ne ba. Yanzu abin da muka sai a ce don Allah a taimaka ma wane, ka tozarta shi. Sai ka ɗauka kai yanzu in an ka tallata ka an ka ce a tozarta ma ya za ka ji? Sai ka samu kamar mutum biyar ka haɗa su, don Allah akwai wani da na gani cikin yanayi, wani eh to kai kana da hali 50,000 za ka basuwa, wani eh to kai 20,000 za ka basuwa, wani ka ba a ce ma mutanen ba kowa ya ba da abin da ya sawwaka. Mutum haka gani wallahi sai ya lalabo ya matsu ya samu wata tsohuwar ₦100 sai ya kaɗa. A'a, kai malamin su kai za ka dibi, ka san zarafin kowa, ka ce wani eh akwai wani da za a taimaka ma 50,000 za ka basuwa, kai wani eh 20,000 zaka basuwa, kai wani eh 10,000 zaka basuwa. Sai a hada, a dan hada mai ko 200,000, sai a samu wani ya lababa ya zo kawai ya ce mai wani eh don Allah ga wani sako wasu bayan Allah sun ka ce a kawo ma. Don Allah kun samu farin ciki ko ba ku samu ba? Gobe an ce kuna da gauni yana yadda kuna da gauni ko bai yadda, amma kun bar shi bala'i, babu cewa ne babu, yana cikin bala'i, kuma kullum a ce gauni gare ku, wando haka gaunin babu gauni cikin aljihu. To dole na mu zanka canzawa tsakani da Allah irin wannan. Kuma kun san na faɗa muku wallahi ahli sunna ana jiwa su da wannan rowa. Duk wanda ya samu yan kaya an iya cin haci, mutum ya iya cin haci bai ko sai ka ji ce wallahi garin Allah ne ya tsawa. Kana kuka sai Allah ya bi ka da kukan, matsala ta same ka. Manzon Allah ya nuna cewa wanda dukka ciyarwa Allah zai buɗe mai. Manzon Allah har rantsuwa yi ya ce sadaka ba ta rage dukiya. Allah ya buɗe zukatanmu mu gane wannan. Wa yadkhulu fihi al'ama, makaho ya shiga, dawa kuma wazzaminu. Wane ne mai wannan siffa? Shine rai kwakwan mutu kwakwan, shine azzaminu, mutumin da lahiya bata tsayu ba kuma ba kwance yake ba. Mi suna ne? Mutumin da gashi tsaye amma dai mara lahiya ta, rashin lahiya ta gare shi dawwaman ma, ba kwance yake rakeken ba amma kuma ba tsaye yake lahiya lau ba. Duk wanda ya gane dai rai kwakwai mutu kwakwan. To in yana da kayan wani abu, a kai mai sikila nawa ya hika lahiya? Fahimta? An sikila nau'i nau'i ta, sikila wata rashin lahiya ta abin nan, irin dai mutumin da gashi shi ba kwance ba, sikila ana iya ba da misali da ita, kuna fahimta? Amma dai ku bani wata rashin lahiya, mutumin da shi bai kai rigin-rigin kwance ba, sannan kuma shi ba tsaye yake ba, duk inda ka gane zaka san cewa lalle akwai wani hali, amma akwai kaya, to da shi aka sawo wa wurin biyan diya. Wal harimu, wani ya ce wal harimu da tsoho, tsoho na tugo-tugo ko tashi bai iya yi, amma kaya account ɗin ne ciki, zan ce baba walla da kai ciki. Kuna fahimta? Ba a cewa don Allah ka kusa mana tsohon nan. A'a, wal harimu da tsoho shi ma yana ciki in kanu a gane, amma in suna da wani abu ga hannu, in maciyaci na jaye shi za a yi gehe. Wala yadkhulu fihim unsa, mace ba ta shiga ciki ko tana da kuɗi, ko mi kuɗinta ba ta cikin waɗanda za a sawa. Wala faqirun, haka maciyaci, shi a fasarar faqiri, kuna fahimta? Maciyaci. Kuna fahimta? Mi a gaba? Wala sagirun, haka ƙaramin yaro shi ma bai ciki. Wala majanun, haka mahaukaci.
Wala mukhalifun lidinil jani, wala muhalifun lidinil jani, ko wanda ya saba da addinin wanda yayi bannat. Mutum na ya zo yayi kisa ko ya sare ma wani hannu, to amma kuma ga wani dan uwa ne na uban su guda, amma shi kuma kirista na, to bai cikin waɗanda za a cato mi ruwa ne da kai, ballantana a hada da shi wurin biyan diya. Don haka bai cikin waɗanda za a sawa. Li'anna mamna hadha al'amri ala nusra, domin an yi bina'i, maginin wannan al'amari yana ginuwa ne ala nusra, akan taimako. Wa ha'ula laysu min ahliha, su ko waɗanda ba su cikin ahlin nusra, ba sa cikin waɗanda za su ba da taimako ko za a taimake su. Kawai jini na kun ka hada, amma yanzu ba dan uwanka na ba, tunda in ya mutu baka gado ne, in ka mutu bai gadon ka, saboda babu gado tsakaninku. To dan me za a azamai a ce yana cikin waɗanda za su biya? Malai ce wa asalu wujubu diya alal aqila, asalin wajabcin diya ga waɗanda ƴan uwan mutum na wajen uba ne, hadisu Abi Huraira, shine hadisi ingantacce daga Abu Huraira. Kala Abu Huraira ya ce iqtatalat imra'atani min Huzailin, wasu mata guda biyu cikin kabilar Huzail sun yi yaki tsakaninsu. Faramat ihdahuma al-ukhra bi hajarin, guda ta ɗauki dutse ta kwamce guda, faqatalat ha, sai ta kashe ta. Wa ma fi badaniha, kuma ta kashe abin da a cikin cikinta. Guda ta ɗauki dutse ta kwamce guda, ta kashe ta, ta kashe abin da a cikin cikinta. Faqadan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam anna diya janiniha abdun aw walida, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hukunta cewa diyan wannan jinjirin da a cikin cikinta za a ba da kwadagin bawa ko boya mace. Wa qada bidiyatil mar'ati ala aqilatiha, sai annabi ya hukunci diyan macen to za a biya aqilatiha, ƴan uwanta, ita matar wadda ta yi kisa, ƴan uwanta na wajen uba su za su biya. Daga wannan ne an ka samu cewa shi yasa kun ka ji malam ya ce asabatuhu, wato ƴan uwa, ai qarabatuhu dhukur, mazaje daga cikin ƴan uwa ne. Muna ƙara mazaje daga cikin ƴan uwa ne. To yanzu malam zai shiga ya ba mu diyatul a'da, diya ta gaɓoɓi. In ka sare ma mutum wata gaba, me zaka biya? To a cikin diyatul a'da za ku fahimci adalci na addinin musulunci. Za ku ga wasu abubuwa da malam zai kawo waɗanda in ka halaka ma mutum su, akwai abubuwan da suke biyu, akwai abin da yake guda. Duk abin da agga guda, duk abin da agga ɗan adam wanda ƙwara gudana, in ka halaka shi to gaba ɗaya diya aka biya. Abin da a ƙwara biyu, in ka halaka su diya aka biya. In ka halaka guda, rabin diya aka biya. A gwada ma yadda ake biyan diya ta haƙura, diya ta horota, diya ta gaɓoɓi na ɗan adam da raununnuka, da yadda ake biyan su. Misali, azzakarin mutum. Kuna fahimta? Mace ta daɗe da dibin mijinta ta yanke mai azzakari. To in za a biya diya, aka biya cikakka don ta kashe shi. Kuna fahimta? Kun ga wannan gudana ko biyu? Gudana. Kamar halshi. Za ka yi mata kishiya, ana gobe za a ɗaura aure, ta laɓaɓa da daddare ta buɗe bakinka ta sare, za ta yanke kishi. Akwai matsala ko ba matsala? Diya aka biya cikakka. Kuna fahimta? Kamar hanci, gudana ko biyu? In an cire ma mutum hanci gaba ɗaya, wani ya zabbace shi cewa da na ga kana min gane gane baka fit, diya aka biya. To ya riga ya gama da kai, diya aka biya cikakka. To sai abubuwan da abu kamar kunnuwa. In mutum ya cire ma kunnuwa gaba ɗaya guda biyu, diya aka biya. In ya cire guda, rabin diya aka biya. Da ire-irensu da sunayen raununnuka da ake yi ga kai. Kai, addinin musulunci addini ne wanda yake komi yana bayani filla-filla. Abinda zan ɗan ƙara muna a nan shine halin da ƙasanmu take ciki hali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma akwai abubuwa da sun bayyana tsakani da Allah, arewacin Najeriya tana cikin wani hali. Me nake nufi da tana cikin wani hali? Shugabanni da Allah ya jibinta muna yanzu, rashin adalci ya bayyana gare su. Kuma adalci, manzon Allah ya faɗa muna matsayi na adalci a ranar alkiyama. Ku ɗauki hadisi sahihi wanda Imam Muslim ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muqsitina indallahi ala manabiran min nurin. Shugabanni masu adalci a wurin Allah, manzon Allah ya ce ala manabiran min nurin, suna bisa ga mimbarori na haske. Za a azama mimbari in kana shugaba adali, ala manabiran min nurin. Su wane ne shugabanni masu adalci? Manzon Allah ya ce allazina ya'diluna fi hukumihim wa ahlihim wa ma wallu. Su ne waɗanda suke adalci. Mutane, menene adalci? Justice, daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Allazina ya'diluna fi hukumihim, waɗanda suke adalci a cikin hukuncinsu, wa ahlihim, da iyalinsu, wa ma wallu, da abin da sun ka jibinta. Tsakaninku da Allah, duk wanda ya ga halin da an kabar arewa, akwai adalci cikin shugabancin da ake muna?
Akwai adalci ciki? Hatta abubuwa na more rayuwa, ku kalli budget na wannan shekara ku ga abin bakin ciki. Tarihin Najeriya ba a taɓa samun irin wannan matsalar ba, amma kuma ina dattawan arewa, ina waɗanda suke magana da yawun arewa, ina 'yan siyasa arewa? Sun yi shiru kamar ruwa sun ci su. To ya kuke tsammani? Yanzu fa abin da ya kamata ku sani, duk wani abu wanda ake magana na tattalin arziki, akwai manyan abubuwa guda biyar waɗanda budget ɗin Najeriya su ya kumsa, su ne manya, amma arewacin Najeriya an maishe ta baya. Ku kalli misali, arewa ne mun ka shahara da shi shine noma. Noma mun ka shahara da shi. To abin mamaki, budget ɗin wannan shekara abin da an kafi suwa ɓangaren noma, arewacin Najeriya jihohi guda bakwai, wai abin da sun ka samu ɗigo, wato kashi 7.3. Amma jihar Akpabio, shugaban majalisar tarayya, shugaban majalisar dattawa, jiha ta ɗaya Akwa Ibom ta samu kashi 53. Tsakaninku da Allah akwai adalci? Tsakaninku da Allah akwai adalci? Jihohin nan sun jefa ƙuri'a ko ba su jefa ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba. Ku kalli jihar Zamfara. Tsohon gwamnan Zamfara Matawallin Maradun, wanda ya bar mulki, wanda minista na a halin yanzu, ƙarƙashin gwamnati ne ya naɗa kwamiti na bincike game da halin da Zamfara take ciki. Abin bakin ciki, wanda ya jagoranci kwamitin shine MD Abubakar, yana nan raye. Abin bakin ciki, cikin abin da suka zakurowa, kamar ho a ce ka ɗauko 1 bisa 10, cikin abin da suka zakurowa sai da sun ka zakuro an kashe mutane sama da 6,000 a Zamfara. 6,500, sama da 6,500. An yi garkuwa da mutane sama da 6,000 a Zamfara. An amshi kuɗin fansa sama da 2.8 biliyan, biliyan 2 da naira miliyan 800, wai bisa ga kiyasi na abin da an ka ansa. An kwashe dabbobi tsakanin shanu da bisashe sama da miliyan 1. An roshe gidaje, an wace masu su sama da gida 169. An kwashe, sun tashi sun zama mi ƙauyuka 169 sun zama 'yan gudun hijira. Garuruwa a ce gari kaza, gari kaza, gari kaza, gari sama da 169 sun zama 'yan gudun hijira. Kun san abin mamaki, duk wannan hali da Zamfara take ciki, wai gwamnatin Najeriya yanzu da an ka taho bajet babu Zamfara ciki. Amma maganar ilimi babu Zamfara, maganar noma babu Zamfara, maganar wutar lantarki, maganar tattalin arziki, maganar duk wani abu da kun ka sani, wai sauran jihohin an dan musu dan abin da an ka dan musu, amma gaba ɗaya babu jihar Zamfara. Maganar lahiya babu jihar Zamfara, mista babu jihar Zamfara. Shine abubuwa guda biyu. Abu na farko, jihar Zamfara, gwamnan da ya ci zaɓe Zamfara shine ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Abu na biyu shine Abdulaziz Yari yayi takarar sanat president da ɗan takarar shugaban ƙasa. Wannan shi Allahin da an kawo gwamnatin tarayya. Kenan yanzu gwamnatin tarayya ta manta da cewa Zamfara Bola Ahmad Tinubu sun ka zaɓa. Kowa ya san cewa jihar Zamfara sun jefa ma Bola Tinubu ƙuri'a 100% cikin waɗannan jihohin namu na wannan yankin Zamfara ɗaya ci, amma tare da haka sun ƙi kare wannan mutuncin. Yanzu da ɗan APC Zamfara da ɗan PDP Zamfara, yanzu gaba ɗaya gwamnatin tarayya ta yi kunnen uwar shagu. Mi allafi shine Dauda ya yi musu laihi ya ci zaɓen gwamna. Mi allafi Abdul Aziz Yari ya yi musu laihi ya yi takara da ɗan takarar shugaban ƙasa. Ashe tsakaninku da Allah, in an yi na don a musguna ma Dr. Dauda Lawal, don Allah Dauda Lawal an ka musguna ma? Yanzu shekarun Dauda Lawal, inda Allah zai ƙara mai irin shekaru ne, yana canja abin da ya tara. Shekarun Abdul Aziz Yari, inda za a maimaita mai irin shekaru ne, yana canja abin da ya tara. To in mutum biyu sun yi laihi sai awa sama da mutum biyar hukunci. To abin da ya kamata ku sani, 'yan arewa, ku yi hankuri ku jira lokaci na zuwa. Ni mamakin nake wanda zai komo a arewacin Najeriya tallata muku Bola Ahmad Tinubu. Irin wannan zalunci da ta'addanci kuma wallahi 'yan Zamfara ku shiga taitayinku. Wannan rigima da kuka yi ta cikin gida ya kamata ku aje ta yanzu. Yanzu dai kun gani, yanzu gwamnatin tarayya babu ruwanta da ɗan APC Zamfara, ɗan PDP Zamfara, hukunci guda ta yi musu. Babu ilimi, babu duk wani tattalin arziki, ba ku ciki, an yashe ku. Kuma tsakaninku da Allah, kambin talauci ina kun san yana zagayawa? Sakkwato da Zamfara ba ku haɗi. Sakkwato da Zamfara, in Sakkwato ta ci wagga shekara, wata shekara Zamfara ta ci, to tattalin arzikin Najeriya yanzu gwamnatin Najeriya ta yahe Zamfara. To in kun yahe, to Allah ku maishe mu Nijar, ba sai mu huta ba. Mu abinda muka ciyawa da Bola Ahmad Tinubu yawa mutanen arewa, Allah kai mai haka nan. Ya Allah, wa da duk yawa mutanen arewa, Allah kai mai haka nan. Ya Allah, alƙawullan da yayi, Allah ka san ya saba muna, Allah bukatoci ne in bai gyara ba, Allah ka hana mai bukatoci ne. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka yi muna mahita. 'Yan siyasar da sun ka zalunce mu, sun hake mu mugun hannu, don wallahi ku sani, mu da mun ka goyi bayan Bola Tinubu, wallahi dole mu mai san mai martani, ko da ran wasu na ɓaci, babu ruwan mu koran ku ya ɓaci. Mu abinda muka cewa.
Allah ya kai mu. Ai rashin hankuri yasa tambayar mi sunan da. In an yi hankuri shi zai faɗi da kai ne. Wallahi insha Allah mutanen arewa sai kun ga Bola Tinubu yana bi garka garka yana roƙon mutane don Allah ku taimake shi. Mutum ya zo ya tallata muku shi, ku bashi kashi, mu za mu cewa ku bashi kashi. Don haka mu abin da muka cewa wa da gwamnatin tarayya ta wa mutanen arewa, Allah shi mata haka nan. In suna da rabon gyarawa, Allah ya sa su gyara. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Allah, in tsohon ga yana da rabon gyarawa, Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, in bai da rabon gyarawa, Allah ka ɗauke mana shi salon alon. Allah ka yi muna magani ne kafin ya ga baya gare mu. Allah ka jaye muna shi ta hanyar da ka ga dama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.